Ka ce.
Wasu alkalma daga fadar majalisar dattijan Najeriya na nunar da cewa dai akwai cincinin sato kasa katsin yunkurin gurgure kujerar shugaban majalisar dattijai sai ta Akpabio. Da har ma rahoton ke cewa an ga jami'ai na da tsaron cikin tare ƙasar nan suna kai kawo. Sai dai maganar tsige shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje na dai alkalin ma ke nunar da cewa reshen arewa ta tsakiya na jam'iyyar APC na fafutukan tabbatar da ganin cewa dakatarwar da ta yi wa Abdullahi Umar Ganduje fa babu fashi.
Sauyi kaɗan da aka ji ministan ilimi Tahir Mamman yana gargaɗin sabon kwamitin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta kafa da zai sake tattauna da shugabannin ƙungiyar malaman jami'o'i don daƙile yunkurin ƙungiyar na faɗawa yajin aiki, cewa watanni 3 kawai kwamitin ke da shi ya kawo ƙarshen barazana yajin aikin na ƙungiyar malaman jami'o'in ta ASUU. Yayin da a ƙarshe ita ma da ya yi majalisar wakilan tarayyar Najeriya ta bara tana mai faɗin cewa yadda ake jinkirtawa wajen gabatar da kasafin kuɗi ya sanya 'yan majalisar ba sa yi wa kasafin kuɗin duba na tsanaki, kuma hakan ne ke ƙara haifar da tasgaro a cikin kasafin kuɗin na wannan ƙasa.
Sai dai ta sauran majalisar wakilai ta tare Najeriya take ƙara jin cewa ba za ta lamunci ƙarin farashin litan mai da gazo 'yan ƙasa ba.
Biyo bayan barkewar rikicin cikin gida a jam'iyyar PDP akan shugabancin jam'iyyar ya sanya ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP suka yanke shawarar shiga tsakani, inda aka ji shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP Gwamna Bala Muhammad yana mai tabbatarwa da duniya ta dukkanin wani saɓani da aka samu a jam'iyyar PDP ƙungiyar gwamnonin za ta warware su. Sai dai kuma shi an ji mataimaki na musamman ga Alhaji Atiku Abubakar Phrank Shaibu yana mai ƙara shelantawa dukkanin masu kalato fitinar a jam'iyyar PDP ne cewa su taka sannu idan dai ba ka ba rikicin cikin gidan ya cinye jam'iyyar PDP idan an zo babban zaɓen da ke tafe.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 3856 tintin. Maganar kai kawo na sabata juyatan aminta ko akasin shi na gwamnoni kan maganar yancin ƙananan hukumomi na dai ya hangi gwamna Soludo na jihar Anambra. Yana girgije a sashen tabbatar da cewa fa da sauran rina aka ba maganar yancin ƙananan hukumomi a jihar. Da jam'iyyar Labour Party ke tsallan maɗaken tabbatar da cewa ba za ta lamunci duk wani yunkuri na gwamnan na yunkurin aminta da sanya hannu wa dokar ƙananan hukumi ta shekarar 2024 a jihar ba. Jam'iyyar da ita Labour Party ta ce akwai abubuwa da aka nannaɗe a cikin dokar ƙananan hukumomin. Ba kuma za ta lamunci Soludo ya je kai tsaye ya yi wannan abu da zai zamo karya doka ba. Shi kuwa jigo na jam'iyyar PDP Bode George na dai aka hange shi yana tabbatar da cewa in ya samu ke minista da babban tare Abuja fa kamar ɗaya yake gare shi. Kuma shugaba Tinubu ne ma dai ya aike da shugaban ma'aikata na fadar Aso Rock Femi Gbajabiamila ba na haƙuri. Tunda dai yanzu ya zamo shugaban Najeriya, kawai a mai da wukan game da rikita ta rikita da ake fama. A cewan Bodejo, shagube dan ya samu ke yi mun cewa bai kamace zauna a Najeriya ba, tun na alkawari idan shugaba Tinubu ya ci mulki zan bar Najeriya. An turo min da Femi Gbajabiamila na cewa in yi wajen zauna a Najeriya kar in tafi, duk da cewa shugaba Tinubu ya lashe zaɓe. Sai dai a gefe guda tsohon minista na ƙasa da gidaje da madaici gaban birane Ndise Essien na dai ke tabbatar da cewa dole dole ne su shawarci shugaba Tinubu cewa ya canza tunani, musamman dai game da ƙudurorin gwamnati. Domin magana fa na zahiri ya cewa tsohon ministan, waɗannan ƙudurori fa banda yunwa da fatara babu abin da suke jawo al'ummar Najeriya da tattalin arzikin Najeriya.
Da suke ci gaba da yi mai ta'annatin da ya kamata shugaba Tinubu fa ya yi wa Jalla ya dawo da garke waɗannan ƙudurori da ba su da amfani. Ita kuwa a gefe guda gwamnatin tarayya ce dai take ƙarin haske cewa ƙasar Burtaniya fa bata amince da ƙoƙon bara da ma dai koke da mai rajin kafa ƙasar Oduduwan nan ya kawo mata Sunday Igboho ba. Gwamnatin tarayyar ta bakin minista na ƙasashen ƙetare, Ambasada Eche Abu Obe. Ƙarya ce tsagwar ta rahotanni da kafafen watsa labarai ke yaɗawa cewa wai ƙasar Burtaniya ta karɓi koke da Sunday Igboho ya kawo mata na yunƙurin ganin al'ummar Yarbawa sun kece da kafa ƙasar Oduduwan da ya ce ba haka alƙalin masu ke ba. Daga maganar shirin zaɓen gwamna a jihar Ondo kuwa, rahotanni na can da cewa hukumar shirya zaɓe mai zama kanta ƙasa ta bi dokar zaɓe na girke kundin rijista wa jam'iyyu a jihar Ondon domin gani da rambatsa tozali da shi, kamar yadda sashi na 10 ƙaramin sashi na 4 na dokar zaɓen 2022 ya faɗi. Farfesa Ajayi na hukumar shirya zaɓe mai zama kanta ƙasan ya ce akwai dai kundin masu rijistan da ke ɗauke da mutum masu rijista mutum 2,053,000 da mutum 66 da suke cikin kundin rijistan masu kaɗa ƙuri'an na jihar Ondo. Sai dai a gefe guda fafutukar ya samu ke da ma dai kai kawo da yake a jam'iyyar PDP da dai alƙaluma ke nuna cewa jam'iyyar tana shirin ladabtar da ya samu da ta ce ba za ta lamunci duk wani yunkuri da yake yi mata na gani ya kawo ta lalabuwa da hargitsa wuri da ma dai kawo tankin tanka da yunkurin an gudu da kan zabo jam'iyyar Labour Party ba. Sai dai alƙaluma ke nunar da cewa jam'iyyar ta kafa kwamiti na ladabtarwa a jam'iyyar wadda zai bibi dukkanin zarge-zarge da ake wa 'ya'yan jam'iyyar da ake ganin cewa sun kawo jam'iyyar ta'annati. Kwamitin kuwa an kafa shi ne ƙarƙashin Chief Tommy Kimi da wasu membobin da za su yi ta'alikin ko ya samu ya buga zunubai ko kuwa a'a.
To sai dai can kuwa ita majalisar wakilan tarayyar Najeriya ce aka ji ta bara a wannan rana tana gunagunin cewa ɓangaren gwamnatin tarayyar Najeriya ya gaggauta sakar mata kasafin kuɗaɗen shekarar 2025 ɗin da za a kashe a wannan ƙasa, inda aka ji majalisar wakilan tarayyar Najeriya tana mai ƙara tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa matsalar da ake samu a ɓangaren nazartarwa da baya sakarwa da majalisar wakilan tarayyar Najeriya kasafin kuɗin cikin isasshen lokaci ya sanya 'yan majalisar wakilan tarayyar Najeriya ba sa duba na tsanaki a cikin kasafin kuɗin na kowace shekara a wannan ƙasa. Da ya ce sau da dama dai rashin miƙawa majalisar wakilan tarayyar Najeriya tsarin kashe-kashen kuɗaɗen na kasafin kuɗin na gwamnatin tarayyar Najeriya yake haifar da dukkanin wani rudani a cikin kasafin kuɗin na wannan ƙasa. Ƙudirin majalisar wakilan tarayyar Najeriya da ya biyo bayan wani ƙudiri na gaggawa ne da 'yan majalisar suka amince da shi da ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Aba, Mr. Clement Jimbo, ya gabatarwa zauren majalisar a wannan rana, inda yake miƙa ƙudirinsa na buƙatar ɓangaren zartarwa na tarayyar Najeriya ya yi duba da sashi na 11 sakin layi na 1 na dokar kasafin kuɗi na shekarar 2007 da ya ba su damar ɓangaren zartarwa na tarayyar Najeriya ya ba su dogon lokacin da za su yi duba na tsanaki akan kasafin kuɗi na wannan ƙasa.
Ɗan Najeriya da ya hango majalisar wakalawan Najeriyawa tana hankoro da ɗigirgire wa gwamnatin shugaba Tinubu cewa ya kamata tun wuri fa a fara tattago sanwa na kasafin kuɗi shekarar 2025 zuwa gabanta. Ta yi aikin yaushe aka gama da na 2024? Mi aka yi a cikin shi har kuke magana wani 2025? Kundi ne kawai idan lokaci ya yi shugaba Tinubun zai sa a kwafe shi, a tulo shi a cikin kundin nan, a zo a girke gaban ku kuma ku yi naku kai kawan. A ƙarshen kashe dai a ce an aminta da shi. Ba wani abu bane sabuwan jiɗan Najeriya da shi ba Najeriya na shekarar 2024 ma abinda kawai ya iya jawo mai shine tsabaragin tsadan kayayyakin masarufi da ƙarin farashin litan mai da har yanzu bai karkare ba. Wannan shi ɗaya ne abin da ba Najeriya zai ce ya iya kwankwada ko samu daga cikin wancan adadi na kasafin kuɗin 2024. Amma kowa menene ɗan Najeriya ya ce su wa majalisar nan da suke matsawa kan wanga kasafi. A nan ne kowane ɗan majalisa ke gyagijewa yayi da na sha baki yayi na sha na sha ko da ba Najeriya nashi ba zai ba. Nan da kowa ke cushe-cushe da kaje-kaje da ma dai lamushewa da tanɗe constituency project, ayyukan mazaɓu ke na Hausance. Na Najeriya ya ce dai a rinka ji a hankali domin akwai ranar ƙin dillanci.
Duk can kuwa shi sabon sakataren jam'iyyar PDP na jihar Kaduna, Honorable Sa'id.
Adamu aka ji ya na mai tabbatarwa da duniya cewa jam'iyyar PDP ta shirya tsaf don zaɓen ranar Asabar da ke tafe, kuma ta samu dukkanin wata karbuwa, da ya ce kawai abin da suke jira shine kawai dai Allah ya kai mu ranar wannan zaɓe.
Mu 'yan takararmu suna can suna ci gaba da aiki da 'yan takararmu na ciyaman guda 23 da kansilolinmu su 255 a kowace gunduma suna nan, wasu ma har suna tarali, domin mun gaya musu cewa kowa ya je ya nemi jama'a. Wannan zaɓe za mu shige shi, mun ma riga mun shiga, kuma duk abin da sikun ta ce mu biya, ɗan takarar kansila ma 500,000 aka ce kawo, muka ce mun amince. Daga 50,000 suka mai da 500,000, muka ce mun amince. Shi kuma ɗan takarar ciyaman daga 500,000 aka ce miliyan 2, muka ce eh, mun ji, muna opposition ne, amma muna da halin da za mu taimaki junanmu don mu ga cewa kowa ya biya wannan kuɗin ya zama ɗan takara. Kuma duka mun biya, duka 'yan takarar mu kowa na nan ya shirya. Insha Allah ta'ala mu mun kosa ma ranar Asabar ta zo, domin mutane sun fi mu ma kosawa, mutan gari, domin kowa wahala ta ishe shi, ya kosa ga cewa ayin wannan zaɓen domin ya samu sauƙi a cikin ƙaramar hukumarsa.
Amma kun gamsu da shirye-shiryen da hukumar zaɓen jihar Kaduna take domin ganin ta gudanar da wannan zaɓe?
Kasan sha'anin hukumar zaɓe ta jiha ta sha bamban da ta tarayya. Ta jiha 'yan majalisa ke yi, kuma sun yi doka, kuma dokan da suka yi mu ta mu daidai, domin a dokan da aka yi wanda gwamna ya sa mata hannu tun cikin watan 7, ta ce duk inda aka yi zaɓe a polling a akwati, a tsaya a wurin, in an gama malamin zaɓe ya ƙirga, a faɗi kowace jam'iyya ƙuri'a nawa ta samu, sannan kowace jam'iyya agent a ba su shaidan sakamako cewa ga abin da aka samu. Daga nan a ɗauko akwatin nan a kai shi wato hedikwatan ward, inda za a haɗa duk akwatin wannan gunduma, a ƙirga a haɗa. Sannan idan ƙirga a san wace jam'iyya ce ta samu highest number of votes, wanda ta samu mafi yawancin rinjayen ƙuri'a. Sannan kuma doka ta ba su dama cewa a nan wurin su faɗi wane ne ya ci takarar kansila a wannan gunduma. Sannan akwatunan nan kuma a ɗunguma a kai su ƙaramar hukuma, inda aka tsara cewa nan ne za a tara collation center, wato inda za a tattara kowace akwatuna domin a duba a ga cewa wane ne ya ci. Nan ma doka ta ba shi ainihin electoral officer mai kula, hukumar jami'in mai kula da zaɓe na kowace hukuma, ta ba shi dama cewa a nan wurin a faɗi kowace jam'iyya nawa ta samu. In ta samu kuma a yi announcement, a faɗi a nan wurin gaba mutane cewa wani kaza na jam'iyya kaza, saboda ya samu ƙuri'a kaza, don haka shi ne aka zaɓa a matsayin shugaban ƙaramin hukuma na wannan ƙaramin hukuma. So kaga wannan abun mu ta gamsar da mu, alhamdulillahi, kuma dokan nan ba a canza ta ba, ita ce darandam, kuma ita muke amfani da ita, ita kuma za mu je mai aiki da ita in Allah so.
Amma an ci kuna yan gunaguni yan tsakanin.
Ito ai da wai suna ganin kamar cewa za su yi mana kwan gaba kwan baya. Tuntuni kowa san cewa jam'iyyar APC ta ruɗe, sun ji tsoro, sun tsorata, sun san cewa jama'an jihar Kaduna sun riga sun yi harama, kowa ya shirya da babban yatsansa zai je dangula ma jam'iyyar PDP domin ita ce za ta kawo musu sauƙin rayuwa. Kowa ya gaji, jiki magayi duka ɗaya kara, ana fama da yunwa, ana fama da talauci, ana fama da rashin ingantaccen tsaro, sannan kuma ana ta sa mutane haraji na wanda kai baka ci kasa ba. Akwai ma'aikatu musamman na ma'aikatan kiwon lafiya sun tafi yajin aiki a jihar Kaduna saboda me? Shi gwamna ba ruwan shi da su, ba ma ana maganan minimum wage ne ba, a ma maganan ba, ba ma wanda ya damu. Yanzu ana ga maka cewa buhun shinkafa 120,000, wato idan ma an baka albashinka 70,000 din, to ba ma za ka iya sayan buhun shinkafa ba, to balle ma 70,000 ma ba amma an kiyarda ma ba amma yi maganan ba.
Sabon sakataren jam'iyyar PDP na jihar Kaduna kenan, Honorable Saida Adamu, lokacin da ya bille na mai share tabbacin ta babar jam'iyyar PDP ta riga ta shirya tsab don lashe zaɓen asabariyar na ƙananan hukumomin da ke tafi, inda yake mai kara da cewa saboda dai jam'iyyar PDP ta riga ta samu karbuwa wurin al'ummar jihar Kaduna, da ya ce a yanzu haka dai suna dakon ranar asabariyar ne. Shi kuwa tsohon ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP na jihar Kaduna, Honorable Esa Muhammad Ashir Kudan ne aka je na mai ƙara jaddada cewa tuni da jam'iyyar PDP ta riga ta fada cikin zaɓen ƙananan hukumomin da za a gudanar a ranar Asabariyar din, da ya ce kawai abin da ya rage illa dai kawai al'ummar jihar Kaduna da ke cikin kuncin rayuwa su yankewa jam'iyyar APC hukuncin da suka daɗe suna dakon rana.
Zan so in kira ga al'umman jihar Kaduna baki ɗaya. Ga fa dama Allah ya kawo mana na mai ƙoƙari mu ceci kanmu daga wannan bala'i da muke ciki na yunwa. Ga ƙarin kuɗin mai, mafi yawancin mutane wanda baka zato sun ajiye motocinsu sun koma hawa keke napep. Kaka ne fa muke magana yanzu, kakan noma. To.
To ina mutane za su kai kansu? Jama'a, ga dama ta zo da za mu sa ɗan ba a fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu mu yi zaɓe. Mai girma gwamna, duk wanda jam'iyyar da mutum yake so ya ce a je a zaɓe ta. Ba wani wanda za a hana zaɓe. Wanda ya yi zaɓe za a yi ƙirga a mazaɓa na akwatu a faɗa, za a yi a mazaɓa na yanki na ward ward a faɗa, in aka je local government a faɗa. Ba wani abu ne sabo ba, abin da aka saba yi ne, kuma dokan nan haka take har yanzu. Saboda haka duk yan barandan da ke yawo na gindin gwamna suna cewa wai za a tattaro abu a zo Kaduna a karanta, to wannan ra'ayinsu ne. In ma sun yi, dama ce ta ba su. Yanzu ina wanda suka yi baya?
Amma ranka ya daɗe, dama za mu iya cewa jikinku bai yi sanyi ba duba da ainihin wasu kalamai na gwamna na cewa za su cinye zaɓe in Allah ya kai mu lokaci.
To ai siyasa ce, yana da yancin da zai buga siyasar shi, irin nashi salon kenan. Amma ai shi gwamna ne wanda muka san cewa shugaba ne na al'umma baki ɗaya, kuma ya fi ka sanin halin da al'umma suke ciki a jihar tasa. Babu yadda za a yi a ce gashi an je an tunzura mutane, an tunzura mutane akan sa su abin da ba shi suke so ba.
Amma Your Excellency, da dama fa wasu gwiwayen su kan yi sanyi duba da ainihin wasu jihohi ana samun cinye du.
Ga fili ga mai doki, ni dai abin da nake so in tabbatar maka, bai fito ya ce kar a je a bar mutane su yi zaɓe ba, kuma zaɓe za a yi. Al'umman jihar Kaduna su fito su yi ɗan ba, su kawo ma kansu canjin da ya kamata su yi don su samu sauƙi, don wannan shine mataki na farko da zai sa su samu yadda suke so da yardan Allah. Mulki yana tabbata ne da adalci ba da zalunci ba. Bari ina so in tabbatar maka, din da kake da adalin shugaba zai bar jama'a su zaɓi abin da suke so, amma al'umma su fito kwansu da kwarkwatarsu su zo su kaɗa ƙuri'arsu. In ma kwacewa aka yi, ai jama'a za su gane ba abin da suka zaɓa aka ba su ba, amma wannan haƙƙinsu ne, kuma ya zama wajibi su fito su tabbatar da sun kaɗa ƙuri'an nan, kuma Allah zai ba su zaɓen sun Allah da ni bani da wani damuwa akan cewa abin da aka yi da yardan Allah shi za a faɗa.
Hukumomin zaɓe da kuma jami'an tsaro suna taka muhimmiyar rawa wajen gudanar da zaɓuɓɓuka da sauransu. Ina kira gare su?
Hukumar zaɓe ta fito ta yi bayani na kan matakan da ta ɗauka. Ta faɗi yadda za a gudanar da sanar da zaɓuɓɓuka, kuma kamar yadda jam'iyya take mana bayani, an kira su an yi mitin da su, kuma duk wannan bayanan ya gabata. Inda dama ake da damuwan da surute yake yawo akan cewa an ce za a tattaro sakamako a kawo Kaduna. Ta yi bayani, ta ce a matakin zaɓe na polling unit a nan za a faɗi wanda ya ci zaɓe, in aka zo na ward nan za a faɗa, aka je local government nan za a faɗa, kuma za a tura jami'an tsaro ko ina su tabbatar da an samu yanayi wanda za a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya. Kira ga zan yi ga jama'an mu na al'umman PDP da jihar Kaduna ma baki ɗaya, zaɓe zai zo zai wuce. Mu yi zaɓuɓɓukan nan cikin kwanciyar hankali, babu wani abu na tashin hankali, wanda Allah ya kaddara zai zamo zai zamo.
Tsohon takarar gwamna na jam'iyyar PDP na jihar Kaduna, Honorable Isa Muhammad Ashir Kudan kenan, lokacin da ya bulle yana ci gaba da jaddadawa al'ummar jihar Kaduna cewa lokaci ya yi fa da ya kamata a ce su fito su yi jerin farin dango su yankewa jam'iyyar APC hukuncin da suka daɗe suna dakon lokaci saboda irin halin kuncin rayuwar da jam'iyyar APC ta jihar Kaduna ta jefa su.
To sai dai daga zaman zauren majalisar dattijan Najeriya, alkalma da ke nuna na cewa zaman zauren majalisar ya hangi yadda aka ga kai kawo na jami'an da tsaro cike tare ƙasar nan. Biyo bayan alkalmar rahoton da ke nuna da cewa akwai 'ya'yan majalisar da suke fafutukan ganin sun tuge Godswill Akpabio daga shugabancin majalisar dattijan Najeriya. Rahoton dai ya ce alkalma da ke nunar da cewa akwai matsala, musamman ma dai na yadda Godswill Akpabio ke jagorantar majalisar dattijan Najeriya. Amma dai tun rahoto ya ji wani ɓangare na tabbatar da cewa babu wani lokaci da aka yi hakan. Majalisa tana zaune lami laƙau, kuma 'yan majalisa suna gudanar da lamuransu ba tare da wata tashin tashina ba. Sai dai can zauren majalisar wakilai ta tare Najeriya, rahoton da ke da cewa majalisar wakilan ta dawo da garkiyan ƙarin farashin litan man da aka yi wa al'ummar Najeriya da ma dai ƙarin farashin gas a wannan ƙasa. Da cewa majalisar wakilai tare Najeriya fa tun wuri ya kamata a janye wannan ƙari, domin babu abin da zai sababa illa ƙara kawo ta'annati wa al'ummar ƙasa. Mataimakin shugaban marasa rinjaye na majalisar wakilai tare Najeriya, Ali Madaki, da wasu 'yan majalisu 111 da dai suka gabatar da muhawarar su gaban zauren majalisar. Da ce wasu dai ya kamata fatuwar gwamnati tarayya ta janye wannan yunkuri na ƙarin farashin litan manan, domin dai yana ci gaba da azabtar da al'ummar Najeriya. Sai dai a ci gaba da jawaban da suka gudana a salin da mataimakiyar gwamna.
Da Hadiza Balaraba Sabuwa ta ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen Honorable Muhammad Lawal Shehu da aka fi da Molash a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Soba. APC ne dai sauran jigajigan jam'iyyar APC da suka haɗa da Honorable Muhammad Dan Jaba da daraktan yaƙin neman zaɓen Molash Honorable Kawu Ibrahim Yakasai da mataimakin daraktan yaƙin neman zaɓen Honorable Muhammad Mahmud Ali Makaman Gimba da tsohon ɗan majalisar tarayya Honorable Sama'ila Suleiman suka ɓulla suna cewa.
Kuma da yardan Allah muna miƙa saƙo ga 'ya'yan jam'iyyar APC, Muhammad mataimakiyar gwamna ta sanar da Malam Uba Sani cewa ƙaramar hukumar Soba, da izinin Allah, daga ranar 19 ga watan nan na 10 PDP ta mutu gaba ɗaya ƙaramar hukumar Soba insha Allah. Saboda haka muna gaya ma deputy gwamna cewa muna da ward 11, ba ward ɗin da ba 'ya'yan jam'iyyar APC da 'ya'yan jam'iyyar APC sun karɓi 'ya'yan jam'iyyar APC wanda suka yage leman nan gaba ɗaya ta tattake ta fashe gaba ɗaya.
Aiki, aiki, aiki! Kaduna State, Kaduna State, Soba Local Government, ward 11 sai
Ta ci. Ina tabbatar miki in Allah ya so ya da wannan karan mun bi mun ba junan mu haƙuri. In Allah ya so ya da wannan karan za mu kawo miki ciyaman da kansilolin mu guda 11. Wannan shine mataki da zai sa in Allah ya so ya da 2027 shine za mu samu 'yan majalisar jiha na tarayya da sanata da mai girma gwamna har zuwa shugaban kasa. A mai girma mataimakin gwamna, wallahi tallahi zaɓen da kuka yi mana na Molash kun raba kaddama ne. Molash ya zo ne ya zo ya haɗa kawunan 'ya'yan jam'iyyar APC. Molash ba shi da wani ɓangare, kowa nashi ne, kuma bai taɓa faɗa da wani ba. Saboda haka ya karɓa a gurin mutanen ƙaramar hukumar Soba. Ina tabbatar miki in Allah ya so ya da za mu kawo kujerunmu na kansiloli 11 da ɗan takararmu Muhammad Lawal Molash, wanda kuka turo kuka ce shi ne zai jagorance mu, da yardan Allah, in Allah ya so da shi zai jagorance mu. Kuma muna tabbatar muku Molash zai haɗa kawunan 'ya'yan jam'iyyar APC.
Kuma nasarar jam'iyyar APC a Soba za ta fara ne daga 19 ga wata idan Allah ya kai mu, kuka kawo Muhammadu Lawal Shehu Molash, kuka kawo 'yan takarar kansilolinku guda 11, kuka kalla ƙwanku babba guda ɗaya da ƙananan ƙwanku guda 11, kuka yi musu ƙyanƙyasan ƙwan kaza a rumfunan APC. Wannan shine zai ba mu haske na cewa shekara ta 2027 in Allah ya yarda, Malam Uba Sani, gwamna mai tausayi, gwamna mai saurare, gwamna mai yi domin talakawa, gwamna mai yi domin al'umma, zai fita kunya a wannan karamar hukuma. A yau na shaida cewa a wannan zuwa da muka yi da mamanmu yau mun tadda cewa ga kawu ga makama, ga makama ga Molash, ga Molash ga Abdullahi Sa'idu, ga Abdullahi Sa'idu, ga Abdullahi Sa'idu, ga ƙwaron wake, ga ƙwaron wake, ga wakilan Ginshiki.
Shehu, dukkan wani stakeholder da ke Soba Local Government, tun kafin a fitar da 'yan takara mun yi alkawari, wallahi duk wanda jam'iyyar APC ta ce shi ne shi za mu yi. Saboda haka ba mu da wani kokonto, shi yasa kuka gan mu haka ɗin nan a dunkule a haɗe, ko muna yin wannan aiki ba dare ba rana. In Allah ya yarda jam'iyyar APC ta dawo karamar hukumar Soba. Akasin da aka samu ko menene ya riga ya wuce, mu duka mun ce mun yafe ba kowa, kowa yafe ba kowa, ba mu da sauran wani abu. Al'umma karamar hukumar Soba kuma duk kun yafe, kowa ya haƙura. To mai girma mataimakin gwamna, Soba ta dawo, Allah ya yarda ku jira, mu ne farko da sakamakon mu zai fara zuwa. A wancan lokacin mun yi na ɗaya a jihar Kaduna, har an ba mu kyautar miliyan 5. To wannan karan ma in Allah ya da Soba ne za su yi na ɗaya a cikin zaɓukan.
Wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar APC da suka halarci taro na kaddamar da yaƙin neman zaɓen Honorable Muhammad Lawal Shehu da aka fi da Mula karamar hukumar Soba kenan. Suke ci gaba da bayanai na tabbatar da cewa jam'iyyar fa ta riga ta yi shiri na tabbatar da samun nasarori a karamar hukumar Soban da ma da jihar Kaduna kwata.
Duk karamar hukumar Sabon Garin Zaria.
Kuwa jigon jam'iyyar APC Muhammad Yusuf ɗin da aka fi sani da Mai Zinari ne. Aka ji a ɓarayin da yake mai ƙara shelantawa duniya irin rikitar-rikitar da gwamnatin jihar Kaduna take ƙara rungumowa jama'ar jihar, da ya ce abin fa ya fara wuce tunani.
Farko dai zan fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani labari nake ta ji wanda ban gaskata shi ba na cewa za a sayar da Government Commercial College ta nan Hayin Ojo, wani ɓangare, ɓangaren gidajen ma'aikata da kuma wani fili da za a fafura a yankar. To na dinga bincike, ina cikin bincike sai na cin karo da takarda daga gwamnatin jiha tamu ta Kaduna cewa confirm za a sayar da wannan makaranta mai ɗimbin tarihi wadda ta kafa manya-manyan shugabanni, saboda hangen nesa sun ɗiba mata wadataccen fili da za a gina koma jami'a ce. To amma sai muka samu yanzu abin takaici a ce wai a gwamnati na ta APC, gwamnatin mu ta APC wacce nake alfahari da ita, ita ne za a kafa wannan mummunan mugun tarihin cewa wai za a yanki Government Commercial College a sayar da shi. Ina so in yi amfani da wannan dama in yi kira ga mai girma dan majalisar mu na jiha Sabon Gari Constituency, Alhaji Nasiru Idi Kano, da mai girma kwamishina Alhaji Aminu Shagali, da duka stakeholders irin su Honorable Babawo da irin su Suleiman Abdu Kwari, hatta Honorable Sani Sha'aban wanda yake shi all boy ne na wannan makaranta, tsohon dan wannan makaranta ne, a nan ya karatu, da kakakin majalisa, masu kuɗin mu irin su Alhaji Bakwari, irin su Alhaji Nayaya, irin su Alhaji Sanin BBC. Don Allah ku tashi tsaye mu yaƙi mu kwato wa mutanen mu haƙƙi. Wannan haƙƙin mutanen mu ne. Kwatas kwatas ɗin ma'aikatan makarantar ma fa har da shi muke ji wai za a sayar ko an sayar. Yanzu haka suna ciki fa ma'aikatan makarantar, malaman makarantar suna cikin kwatas kwatas ɗin, wai za a sayar da kwatas. Ba ma wai ba, tun daga takarda ta bayyana. Yanzu ba FCE ta tashi ba, FCE ta tashi, maimakon ai fighting a ga cewa mu an kwato FCE an dawo da ita nan Musa Bangare Hayin Ojamu, ta dawo nan commercial ɗin nan, ita kuma a kamba mata a yi gine-gine masu ƙayatarwa, a haɓaka ta ita ma kamar yadda ita can ta zama jami'a, nan ma a ce an sami FCE Sabon Gari a Hayin Ojo. Kaga mun ci gaba. Abin da manyan mu suka gina da tsohon tarihi don a ci gaba. Ka dubi Jami'ar Ahmadu Bello, lokacin da Sardauna ya gina ta, in ya taka ya taka ya ce ta isa, sai a ce a'a, sai ya ƙara gaba, ya ce karke dai wallahi har gaba da shika, ya ce ga ta nan ai ta yi har Sokoto. Saboda me? Saboda hangen nesa da kawo wa mutane ci gaba. Babban abin mamaki, duk irin gureren da Malam Nasiru Ahmad El-Rufai ya kakkarɓo ɗin nan da makarantu da irin gurere irin waɗannan da aka yi encroachment ɗinsu, aka shige su, aka kwashe, ya biyo kwakwato irin su alhuda hudan nan, ire-iren sun nan fa duk muna da labarin su ake ta ƙoƙari yanzu a sai sayar. Wannan alkhairi ne? Ya zama kamar ja ya faɗo ja ya ɗauka, shi ya ƙoƙari ya kwato ya dawo ma da gwamnati kayanta, kuma yanzu sai a ce za a bi a sai da su. Saboda Allah, daidai ne wannan? Ku ba ku gyara kun kawo ci gabanta ba, ta haɓaka, sai kuma a yanke a sayar, kuma an sayar ɗin nan ka rasa abin da za a yi da kuɗin. Saboda Allah, wannan abin da aka ɗauko yi a cikin gwamnatinmu, jam'iyya ta abin alfahari na APC, a ce nan ita ce za ta kafa wannan mugun tarihin. Gashi muna fuskantar zaɓe, a ce kullum sai dai a jawo mana abin magana, ba za a jawo mana alkhairi ba, sai dai a jawo kunci da matsi da abin da zai zama alawa dare.
Ɗaya daga cikin jigajigan yayan jam'iyyar APC daga karamar kuma Sabon Garin Zaria, Muhammad Yusuf Mai Zinarin da aka ji a bara yana mai tabbatarwa da duniya irin rikita-rikitar da ya ce gwamnatin jihar Kaduna tana ƙara rungumowa al'ummar jihar Kaduna, da ya ce ko kaɗan bai kamata ce sun ci gaba da zira idanu ba.
To sai dai a gefe guda maganar yarjejeniya na gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'o'i da dai alkalin ke nunar da cewa gwamnatin tarayyar ta kafa kwamitin sulhun da ke ƙarƙashin tsohon sakataren gwamnatin tarayya Yayale Ahmad. Tuni dai alkalma ke da cewa an fara zama domin tattauna da kamo bakin zaren na matsalolin da ake gani tsakanin ƙungiyar malaman jami'ai da gwamnatin tarayyar, da alkalma ke da cewa akwai yiwuwar a kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. Tuni dai wani rahoton kenan da cewa gwamnatin tarayya tana shirin zama da ƙungiyar kwadago da ƙungiyar ma'aikatan masana'antu domin tattaunawa akan maganan ƙarin farashin litan mai da wasu matsalolin da ake ci gaba da kai kawo a kansu. Daidai rahoton ke da cewa sakataren gwamnatin tarayya ne da ya jagoranci zaman da Malam Nuhu Ribadu da madai ministan kwadago Nkiruka Onyejeocha, sai minista na kuɗi Wale Edun da sauran jigajigan gwamnati shugaba Tinubu domin tattaunawa akan maganan farashin litan man da ƙungiyar kwadagon kicewa ba za ta sabu ba. Daga reshen arewa ta tsakiya a jam'iyyar APC kuwa, maganar Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaba ne dai. Rahotanni kenan da cewa jam'iyyar arewa ta tsakiya ta dakatar da Abdullahi Umar Gandujan.
Daga ayyana kashi a matsayin shugaban jam'iyyar APC, domin dai ba za ta lamunci wannan ba. A cewan ƙungiyar jam'iyyar APC ta Arewa ta Tsakiya, dolen dole ne Abdullahi Umar Ganduje da ayyana kashi a matsayin shugaban jam'iyyar APC, domin ba za ta lamunci duk wani yunkuri na hana ɗan Arewa ta Tsakiya ya dafe shugabancin jam'iyyar APC kamar yadda yake bisa doka ba. Shugaban ƙungiyar Sale Zazzaga ne da ya tabbatar da hakan. Da coci dai za ci gaba da zazzago bayanai na tabbatar da cewa ba za su lamunci duk wani yunkuri na yi musu makarkashiyan fafutukan da suke na ganin ɗan Arewa ta Tsakiya ya dafe shugabancin jam'iyyar APC a tarayyar ƙasar nan ba. To sai dai a gefe guda shi limamin jawo hankalin jagorori kan fitakin talakawa Honorable Ubala Salman Duna ne. Ya bullo yana ci gaba da zazzage bayanan jan hankalin jagororin gurin fitakin talakawa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mika saƙon ta'aziyya ga iyalan Alhaji Umar Luti da Allah ya mishi rasuwa, Allah ya bashi aljanna, Aljannatul Firdaus. Allah ya jaddada rahama ga Alhaji Umar Shehu Idris dan Isan Zazzau. Kuma ina so amfani da wannan dama in yi kira ga al'umma, idan malamai sun yi kuskure mu daina amfani da hushi a wannan lokaci muna zagin su ko muna aibata su ko muna faɗan kalaman da bai dace ba. Malamai iyaye ne na al'umma, kuma in ba malamai to al'umma ta lalace. In suka yi kuskure a matsayin su na 'yan adam, akwai hanyar da ya kamata mu bi musu gyara a matsayin mu na ɗaliban su. Wannan abin da nake ganin ya kamata kenan. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa inna ma yakshal laha min ibadi ulama'a. So malamai iyaye ne namu, in ba su rayuwa za ta lalace. Allah ya taimake mu. Sannan kuma ina so in ƙara amfani da wannan dama. Lallai Malam Ashek Abdullahi aƙida mai aƙidan ne, aƙida na gaskiya. Mutane ku zaɓe irin wayannan bayin Allah, ko da menene, kakkui fargaba, kakkui tsoro, don ba mu santa ba, ba mu san ma me ake kira da fargaba ko tsoro ba. Duk abin da za a yi a je a yi, in kowa za a rubuta a je a rubuta, amma ku je ku zaɓe shi. Allah na nan. Saboda ba daidai ba ne yau in kun zaɓi ɗan APC gobe zai koma PDP, in kun zaɓi ɗan PDP ya koma APC. Amma ku ne za ku kawo wannan gyara, sai duka ku ƙyale su sai ku zaɓa, to za su dawo su gyara ko ba don Allah ba. Ina faɗan wannan ne a gaskiya fi sabilillahi da kansilolinsu na PRP. In dai ana gaskiya, so bai kamata makeri ya ji tsoron wuta ba. Su suka ce za su canza kuma suka canza wa'yansu don su zo su aiwatar da ingantaccen rayuwar mutane, amma ga yanda rayuwa ta kasance. To don haka tunda lokaci yanzu yayi, sai ku yi amfani da tsamangiyan da ake ma tsagerun aji, sai ku zane su da shi, shine ƙuri'anku. Ba inda aka ce ko mun biyayyanka kana tafiya tare da mahaifinka yana gaba kana bin shi a baya, sai ya faɗa rijiya saboda biyayya sai ka bi shi cikin rijiya. Ai biyayya zai sa ka kira mutane ne, kai da kake baya ba ka bi shi ba, sai ka kira mutane sai ku ciro shi tare. So don haka waɗansu sai su ce ba sa ji ba sa gani, in dai wane ya ce kaza wane za su zaɓa. Sukan manta Allah da manzon shi ga abin da suka ce. Wannan kenan. Sannan kuma waɗansu zaka ga suna bin su saboda tsaban wahala, kansu ko gashi baya yi, amma suna bin su dai za su je taro tun daga safe har dare a ba su 500 ko naira 1000, har yanzu ba su halkanta ba. Wannan wani irin al'umma ne? Kai da kake cikin ruwa menene naka na zagin kada? Kaga da rashin hankali a ciki. So don haka mu tsaya mai abin da ya kamata. Wallahi a PDP akwai mutanen kirki. Yanzu ni da zan zaɓi PDP zan zaɓa Sula Wakili dan na tabbatar wallahi mutumin kirki ne. Inda zan zaɓa APC zan zaɓa Malam Abdullahi Abba, na tabbatar da wallahi mutumin kirki ne. Amma Abdullahi Aƙida shi kuma a matsayin shi na ɗan takarar ciyaman na PRP kowa ya san mutumin kirki ne. Amma in kuka ce za ku tsaya ku duba wane ne mai kuɗi ko jam'iyya guda biyu ne kawai, to a haka za su yi ta wahalar da ku. Kwanan nan sun fito sun faɗa muku, ba su yaudare ku ba, suka ce wallahi ba za su canza maganan kuɗin man fetur ba, policy ɗinsu a haka za su ci gaba da shi. Abin da suka faɗa kenan a bayyane. Lokacin zaɓe ma sun ce za su cire tallafi, za su sai da refinery, za su sai da kaza. Yanzu ma sun zo sun ce refinery kamfani ne mai zaman kanta ba ta gwamnati ba ce. Bayan shugaban ƙasa shine babban ministan man fetur, akan ce ma an ɗaga man fetur bai sani ba, shine kuma ministan ta, akwai ƙaramin minista. To kun ce tana zaman kanta ne, sai ku sassauka a ministocin da kuke. Akwai GMD da shugaban ƙasa yake naɗawa, sai ya sauka, tunda kun ce ba ruwanku da ita, zaman kanta take. Wani irin ƙwaƙwalwa aka ɗauka al'ummar Najeriya suke da shi ake mana irin wannan rayuwa? Don Allah me muka yi muku da ya cancanta ku rinka mana irin wannan rayuwa? Kuma bincike da aka ce ana yi na gwamnatin jihar Kaduna, wa'inda aka ce sun ɗiba kuɗi ko sun ci amanar gwamnatin jihar Kaduna, ba gaskiya ba ne. Su Sule Audu Kwari su ne aka sayar da properties din jihar Kaduna lokaci na kwamishinan kuɗi. Me yasa ba a kira shi ba? Me yasa ba a yi petition din shi to EFCC ba? Saboda Allah fa, muna da hankali fa. Shi kuma Nasiru El Rufai ba ina goyon bayan shi bane. Cin amanan da ya masu Malam Maniru Jafaru a baya a 2020, yanzu shi su Tinubu suka yi mishi. Ba na ce cin amanan da aka yi mishi ya dace bane, amma abin da ya shi aka yi mishi.
Limamin jawo hankalin jagorori kan fitakin talaka Honorable Ubala Salman Dure kenan. Yake ci gaba da ƙara haske da kire-kire da ma dai fayyace bayanan jawo hankalin jagororin kan fita haƙƙi na talakawa.
Duk can kuwa tana aka ji shi ministan ilimi na tarayyar Najeriya Tahir Mamman yana mai gargaɗin sabon kwamitin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta kafa da zai sake tattauna da shugabannin ƙungiyar malaman jami'o'in tarayyar Najeriya domin daƙile yunkurin ƙungiyar na sake fadawa yajin aikin da aka ji ministan ilimin yana mai ƙara tabbatarwa da kwamitin Chade suna da tsawon watanni 3 ne kacagal su kawo ƙarshen dukkanin wata barazana da ƙungiyar malaman jami'o'in tarayyar Najeriya ta asin takewa gwamnatin tarayyar Najeriya a wannan ƙasa. Jawaba kan na ministan ilimin tarayyar Najeriya na zuwa ne jim kaɗan bayan ƙaddamar da wannan kwamiti mai mutane bakwai da gwamnatin tarayyar Najeriya ta kafa da zai sake dubawa game da tattauna da ɓangaren shugabannin ƙungiyar malaman jami'o'in tarayyar Najeriya domin lalubo bakin zaren rikita-rikita da kuma yarjejeniya da aka gudanar a baya ta shekarar 2009 tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'in tarayyar Najeriya da kuma ɓangaren gwamnatin tarayyar Najeriya da har yanzu dai ba a samu matsaya ba. Daga nan ne kuma sai aka je ministan ilimin na tarayyar Najeriya Farfesa Tahir Mamman ɗin yana mai ƙara tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu tana da burin inganta harkokin ilimi da kuma samun wanzar da zaman lafiya da ke tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'in tarayyar Najeriya da kuma ɓangaren gwamnatin tarayyar Najeriya da ya ce a yanzu haka dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta sake kafa wani kwamiti da zai ci gaba da tattaunawar da aka faro tun shekarar 2017 da ta gabata. Yana mai ƙara cewa tun ma da shekarar 2017 da ta gabata an fara wacan tattaunawa, sai dai kuma wasu 'yan abubuwa ne suka shiga tsakani. Da ya ce kwamitin da ya gabata ƙarƙashin jagorancin Farfesa Nimi Briggs ɗin da ya gabata ya gabatar da rahoton da ya ƙunshi dukkanin wasu ɓangarori masu mahimmanci da ke tsakanin yarjejeniyar ta ƙungiyar malaman jami'o'in tarayyar Najeriya. Daga nan ne kuma sai ministan ya buƙaci kwamitin da aka sake kafawa da cewa ya aiki tukuru don ganin cewa an warware dukkanin wata yarjejeniya da za ta iya kawo ɓarkewar yajin aikin na ƙungiyar malaman jami'o'in na wannan ƙasa. Sai dai kuma shi ma dai an je shugaban kwamitin Dr. Yayale Ahmad yana mai ƙara kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya da cewa ta taimaka ta tallafawa jami'o'in domin su samu nasara a dukkanin al'amuransu. Yayin da shi kuwa shugaban ƙungiyar ta ASUU Farfesa Emmanuel Asadoki yana mai godiya gwamnatin tarayyar Najeriya ne tare da fatan cewa sabon kwamitin da aka kafa ɗin zai tabbatar da cewa an warware dukkanin wata rikita-rikita domin dai a ci gaba da gudanar da al'amuran ilimi a wannan ƙasa. Inda ƙarshe kuma aka je na mai ƙara jaddadawa gwamnatin tarayyar Najeriya irin tattauna da kuma shirye-shirye da kuma burin da ya ce ƙungiyar malaman jami'o'in tarayyar Najeriya tana da shi idan dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta gaza warware dukkanin matsalolin da ke tsakanin junan, da ya ce kuma dai abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ƙoƙarin kuma haifar da ɗa mai ido idan Allah kai mazaɓan shekarar 2027 ya sanya aka je su ma dai ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP sun shiga tsakani na rikita-rikitar shugabancin jam'iyyar PDP da ta ɓarke a matakin ƙasa. Da har ma aka je ɓangarorin da ke fafata rikicin a cikin gidan jam'iyyar PDP sun fara kai ruwa ranar da aka ji an fara dakatarwa. Dama dai idan ma dai za a iya tunawa, rikicin cikin gidan jam'iyyar PDP ya ƙara ɗaukan sabon salo ne a lokacin da aka je shugaban riko na jam'iyyar PDP na ƙasa Umar Damagun ya dakatar da sakataren yaɗa labarai na ƙasa Dibo Ologunagba da kuma mai bada shawara akan harkokin shari'a a jam'iyyar PDP Kamaluddin Ajibade, wanda kuma sa'o'i kaɗan bayan da fitar waccan sanarwa sai kuma aka je su ma dai ɓangaren da suke goyon bayan sakataren yaɗa labarai Dibo Ologunagba da Kamaluddin ɗin Ajibadan sun fitar da tasa sanarwa inda suka dakatar da shugaban jam'iyyar na riko Umar Damagun ɗin da suka maye gurbin Sada Alhaji Yari Muhammad da suka ce shine suka sani a matsayin sabon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa. Wannan kuma banke-banken da aka yi ne shine janyowa jam'iyyar PDP rikicin ta ya ƙara samun kamarin da ya sanya aka je ƙungiyar gwamnonin da suke ƙarƙashin jam'iyyar PDP suka ɓara a wannan rana, inda aka je shugaban ƙungiyar gwamnonin Gwamna Bala Muhammad yana mai tabbatar da duniya cewa dole ne ƙungiyar gwamnonin ta shiga tsakanin wannan rikita-rikita, inda yake mai ƙara cewa dukkanin matsalolin da aka samu a cikin gidan jam'iyyar PDP, ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP za ta tabbatar da cewa ta warware su. Shi ma dai an ji lokacin da yake mai da martani akan lamarin rikita-rikitar, mataimaki na musamman akan harkokin yaɗa labarai na Alhaji Atiku Abubakar, Phrank Shaibu, yana mai ƙara tabbataro da dukkanin masu kalato rikici a cikin gidan jam'iyyar PDP da sauran shugabannin jam'iyyar PDP cewa matukar dai ba su duba makomar jam'iyyar PDP ba, aka ci gaba da tafiya akan wani lamari na rikita-rikitar rikici, to akwai yiwuwar cewa jam'iyyar PDP za ta tsinci kanta a cikin rikita-rikita idan Allah ya kai mu babban zaɓe, inda yake mai ƙara shaida masa da cewa idan ma dai za su iya tunawa, a baya dai an zargi wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP da yin zagon ƙasa wa jam'iyyar PDP, da ya ce kuma hakan ne ya ƙara sare dukkanin wata jijiya ta jam'iyyar PDP, inda yake mai ƙara cewa kuma ci gaba da wannan rikici ka iya ƙara haifar da samun damar jam'iyyar APC. Wannan ma ka je na mai ƙara cewa kuma in dai ba a ɗauki mataki na gaggawa ga irin waɗanda suka yi wa jam'iyyar APC aiki a lokacin wancan zaɓen da ta samu nasarori akan jam'iyyar PDP ba, to akwai yiwuwar cewa a nan gaba kaɗan ma dai 'ya'yan jam'iyyar PDP za su ci gaba da yi wa jam'iyyar APC aiki ne, wanda kuma ya ce gaskiyar magana idan dai an zo zaɓe makomar jam'iyyar PDP ba za ta yi daɗi ba.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu haro akwai alƙawarin na cewa su turo da saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Saƙonmu na farko ya fara ne da cewa mu 'yan kwatakwari har yanzu dai ba mu san roman demokuraɗiyya ba, domin hanya ta gagare mu. Sako daga Balarabe mai shayi na Sarawan Doya. Sani Musa Makwalla ko ya ce an ce ka ce ina muku fatan alkhairi. Allah ya sanya maga zaɓen ƙananan hukumomi lafiya. Salama an ce ka ce ku faɗawa injiniya Suleiman Yaya Tufa da Abdullahi Ambel Tudun Saibu. Taimakon da kuke yi na alkhairi a ƙaramar hukumar Soba da Maigana. Allah ya saka muku da alkhairi. Sako daga Idi Kwanti mai sayan masara a wai. Mai wannan sako ko ya ce jinjina ta musamman ga Sanata Adamu Usman Mustala, ta kuma ce mu a shiya ta ɗayan jihar Kaduna ba mu samu sanata irin Mustala ba. Sakon Aina'u Jafaru wanzan zabin Kudan. Salam daga Sa'idu Sani Kafinta unguwar Kanawa Kudan ya ce mu dai mulkin Najeriya a kullum gara jiya da yau. Allah dai ka zaba mana shugabanni na gari. Shi kuwa mai wannan sako ya ce fatan mu dai muga gwamna Uba Sani ya yi zaɓen ƙananan hukumomi sahihi. Sako daga Husaini Ali Dan Daura. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057, da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana tura saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na Riga, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke bikin kan madafiko ne kamata zance ɗaya musu da kwanakin da su kan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talata nan kwanakin sun dawo 954 kacakal. A yi ban kwana da kujer idan madaida za a zuba gaman katari babu kiran kudawa gida ba tsigo suka madafiko ba mutuwa ba ta zo da an gaba da nan sanda ke faɗaɗa kan madafiko ba.
Yanzu kuwa sai alakaci Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isan Fambeguwa ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya, hauro biyawan hauro a zurwa jabo landina baya, ya daɓare magaidama sai sanda ɓawa mashi kai, ana ƙoƙata ƙoƙal na mulaka'un ɗamare hauro biyawa da kumkume su cikin kum da ƙwayara. Hauro biyawa ai tume da toga da kyamkyama wa ƙurƙa'u, kadibin bibiya da daɗi shirin ba kwai ba, ko a yi su talawai, a ga kuwa su talamai, ya ragai ga bahauro bi, da ɓaruwa ta ragai ga mai zilindin mama cikin rimjuwa tamjim. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasiru ya kuma birnin Yarkan shirye-shirye na an ce ka ce sai kuma Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a sake tarba a cikin wani sabon shirin na
An ce ka ce.